Matsala ba a ganin wanda ya mutu, ga wanda suka mutu an gansu. Ibn Taymiyya ya ce ana jin kiran Annabi, ana iya ganin matacce har ya zo ya tare maka faɗa. Jaki ya mutu an raya shi, doki ya mutu an raya shi, ana jin muryoyin tasbihin kware kwanuka da me suna yin tasbih, duka waɗannan su faru. Manzo Allah, Allah ya haramta mai a gan shi. Haba wahabiya, da tsoron Allah, a gyara abu da Allah. To a taƙaice bayan wannan, a gurguje ga littafi wanda wannan littafi wanda yake Kitabun Ruh na Ibn al-Qayyim, wanda Muhammad Ajmal da Kamal bin Muhammad suka haƙƙaƙa wannan littafin. Shi Muhammad Ajmal shi ya haƙƙaƙa littafin, takharijin hadisan littafin kuma Kamal bin Muhammad. Littafin Ibn al-Qayyim ne, almajirin Ibn Taymiyyah wanda suka rayu. Babi su kutum guda yayi cewan me daga cikin babin da yayi shine ruhin matattu suna iya rayuwa, suna iya haɗuwa da ruhin rayayyu, suna iya haɗuwa da ruhin rayayyu. Wannan zai mutu amma ƙaramin mutuwa a bacci, wannan kuma ya mutu mutuwa haƙiƙiya, kamar ni yanzu yanda Allah ya raya ni ko kai yanda Allah ya raya ka. Ibn al-Qayyim ya kawo ya ce zaka iya kwanciya ruhinka, ba batun mafarki ake ba, ruhi, sai ruhinka ya tafi ya haɗu da ruhin matattu, kuma ku yi munajati, ku yi gana, ka tambaye shi, ka yi kaza, ka yi kaza, kuma ya baka wannan amsa. Abu ne warid, yana faruwa. Ga wanda yake da wannan littafin ya tafi shafi na 96, zai ji abin da wannan bawan Allah ya kawo cewa Ibn Taymiyya wasu sun haɗu rayayyu, ruhin rayayyu ya haɗu da ruhin Ibn Taymiyya, har suka tattambayi Ibn Taymiyya. Yace kuma ma ba mutum ɗaya ba ne, ya ce mutane ne da yawa waɗanda suka yi wannan abu. Ga abin da yake faɗa a shafi na 96, daidai ƙasan shafin, zaka ga ƙasan shafin in mutum ya ɗauko wannan littafin, ya ce wa qad haddathani ghairu wahidin mimman kana ghaira ma'ilin ila shaykh al-islam Ibn Taymiyya. In ji Ibn al-Qayyim ya ce mutane da dama, ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, ghairu wahidin, mutane da dama sun ban labari, kuma mimman kana ghaira ma'ilin ila shaykh al-islam Ibn Taymiyya, wanda ba baya da alaka da Ibn Taymiyya, kamar ni yanzu ba na bin Ibn Taymiyya, ba zan bi shi ba, shi irin waɗannan mutanen. Yace to ga abin da suka bashi labari, annahu ra'ahu ba'da mautihi, bayan Ibn Taymiyya ya mutu wannan mutumin ya ga Ibn Taymiyya. Wasa alahu an shay'in kana yushkilu alaihi, ya tambayi Ibn Taymiyya a game da wani abin da ya shige mai duhu, min masailil fara'idi, daga mas'aloli na raban gado, ya ce wa gairi ha, da wani mas'alolin da ba wannan ba. Fa ajabahu bis sawabi, bis sawabi. Ibn Taymiyya ya amsa mai daidai. Ibn Taymiyya ya mutu, wasu suka gan shi suka tambaye shi. Manzo Allah ba zai rasu a gan shi, ba zai rasu ba kuma a gan shi. Haba jama'a, me aka mai da addini? Addini ya zama san zuciya karara, addini ya zama son zuciya karara. Dan Allah mu daina irin wannan. Kanmu muke cutarwa. Kana tunanin ka cutar da Annabi ne in kai haka? Kanka ka cutar wallahi. Gashi sun ga Ibn Taymiyya sun tambaye shi, Ibn Taymiyya kuma ya amsa musu bis sawabi, da abin da yake shine daidai. Wa bil jumla, Ibn al-Qayyim ya ce kai a taƙaice, fa hadha amrun, wannan al'amari na cewar ruhin rayayyu yana iya haɗuwa da ruhin matattu, la yunkiruhu illa man huwa min ajhalin nasi, ba wanda zai yi inkarin wannan abin sai wanda ya kasance mafi jahilcin mutane, bil arwahi, da halin ruhuna, wa ahkamiha, da hukunce hukuncenta, wa sha'aniha, da sha'aninta, wa billahi tawfiqi. To gashi a littafin ku yayi kenan. To kun ga wannan akwai iskali. To sannan shi kansa Ibnu Taymiyya din ya faɗa ai cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwa sukan shige mai duhu a mafarki, sai ya ga manzon Allah, sai abubuwa sukan shige mai duhu, sai ya ga manzon Allah a mafarki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ga amsa kaza, ma'ana ruhinsa da ruhin manzon Allah sun yi iltiqai. In ji kuma Ibn al-Qayyim din, shi ya kawo cikin Ilamul Muwaqqi'in na juz'i na 3 shafi na 300 daidai, shi ya kawo. A mafarki a kaza kaza, la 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 la, la taghtar, la taghtar. Ai dama ruhi in zai haɗu, ruhin ka zai fita daga jikinka ne haka kawai. Amma dai wanda ruhin rayayyen da ya fita din yana raye, yana raye, ruhinsa ya haɗu da wancan mataccen, eh, yana raye. Da haka shi ma Ibn Taymiyya kai faɗa, gashi a nan ya ce mi ga abin da yake faɗa, ya ce a Ibn al-Qayyim ya faɗa, wa qala shaykhuna, ya ce shehin mu ya ce kana yushkilu alayya ahyanan halu man usalli alayhi. In ji Ibn Taymiyya ya ce so da yawa nakan shiga cikin rudu, in shiga cikin damuwa, nakan rasa waye ya kamata in tsaya in yi sallah akan gawansa. Hal huwa mu'minun, shi wannan wanda zan yi sallan, zan masa sallan gawa, mumini ne au munafiqun, ko munafiki? Ibn Taymiyya ya ce fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil manami, sai na ga manzon Allah a bacci. Da na ga Annabi a bacci, dan ka gane halin, in ma ka ce bacci ka gane, a'a gashi ai a bacci baka da ikon kai wani abu sai abin da bacci yayi maka. Ba kai ne kawai zaka ce yanzu zan kwanta zan yi bacci, ina son zan ga wani in tambaye shi ba, a'a. An fahimci wannan? Sai yanda ka abin nan. To sai Ibn Taymiyya ya ce fasa'altuhu, sai na tambayi manzon Allah. To kun gani, Kadiyar ta shigo ta tashi daga batun cewa a ai a bacci ne kila ya faru mai so ɗaya, ba haka ba ne. Yace fa sa'altu, sai na tambayi manzon Allah an masaila adida, akan mas'aloli da yawa, min ha daga cikin mas'alolin hadhihi mas'ala, wannan mas'alan. Fa qala, sai ya ce ya Ahmad, ya Ibnu Qala, ko manzon Allah ya ce wa Ibnu Taymiyya alliq du'a bi shart, karataya addu'an ka da sharadi. Idan ka zo Shehu Tijjani ya ga annabi ya bashi kaza, ƙarya ne. Ibnu Taymiyya da ya ga manzo Allah, ai mafarki ne. To mafarki ƙarya ne? Wannan mafarkin ma'ana ƙarya ne, bai faru ba. Zaka ga da hukuncin ganin annabi a raye din da hukuncin ganin sa a mafarkin ɗaya ne, saboda manzo Allah ya ce marani fil manami faqadar al haqqa, kaga gaskiya gaskiya kawai ka gani. To ashe kaga hukunci ɗaya ne. To da aka dan Allah wahabiyawa, ku sassauta wannan gaba da inkari da kuke wa bayan Allah. In an duba cikin littattafan ku akwai hatsari da yawa. Wannan littafin na ruhu da za a yi karatu a cikin sa za su sha mamaki, za su sha mamaki. Akwai abubuwan da dama da ba su lalle ko ba, sai yasa za ku ga abin ba sa iya motsi, sai in mun nemo mun gaya musu kuma sai ga sun fara za mu yi tawili, za mu yi kaza. Abinda baka sani ba aka gaya maka, karɓi gaskiya da Allah. Baka leko ba, leko maka, karɓa a shige gurin, karɓa a shige gurin. Nan shine magana ta gaskiya. Za mu dakata a nan.